الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Numan, a ƙaramar hukumar Numan ɗin a jihar Adamawa a Najeriya. Barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka kuma a gaban 'yan uwana masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu albarka. Muna ba da uzuri da hanzari, ya kamata a fara wannan karatu tun ba yau ba, amma saboda larura ta hanya a kuma kasancewar mu baƙi ba mu san hanya sosai ba, dole muka tafi a hankali tunda mun taho ne daga garin Shalan. Ina muku fatan alkhairi kuma ina mana fatan Allah ya sa wannan zama mu fara shi a sa'a mu kuma gama shi a sa'a. Maudu'in muhadara ta ko lacca ta a taƙaice zan yi ta insha Allah ta'ala. Zan buɗe ne da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Anfal aya ta 38: wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Ku sani cewa dukiyarku da kuka tara da 'ya'yanku da kuka haifa fitina ce, amma a wajen Allah akwai lada mai girman gaske. Muhadara za ta yi magana ne akan wajibcin iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Wannan sautin haka yake koya ne? Wajibcin iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. A hakikanin gaskiya yana daga cikin abin da yake damunmu a yau kuma yake damun al'umma gaba ɗaya shine matsala ta lalacewar tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Menene sababi? Meye dalili? Sannan meye maganin wannan larura? Meye maganin wannan matsala ta lalacewar tarbiyyar? Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda na gaya muku yanzu, Allah ya ce ‘ya'ya fitina ce. Idan an ce fitina, ana nufin jarrabawa ce, ana nufin abu ne da Allah zai gwada ka, kamar yadda dukiyarka ta zama fitina a gare ka, to haka kuma ‘ya'yan ma za su zama ko sun zama fitina a gare ka, matuƙar ba ka yi ƙoƙari ka kiyaye doka ko ka kiyaye hakkin Allah a kansu ba. Su dai 'ya'ya ɗayan biyu ne, ko su zama abin farin ciki alheri a gare ka, ƙurrata a'yuni kenan, ko kuma su zamanto bala'i da masifa a gare ka. To shi yasa kullum mutanen ƙwarai addu'ar da suke yi, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a suke yi Allah ya ba su abin da zai faranta musu rai, shine qurrata a'yun, mana wanda za su samu hasken zuciya, za su samu farin rai, za su samu kwanciyar hankali da su. Kuma ya ce waja'alna lil muttaqina imama, ya Allah ka sanya mu mu zamanto Shugabanni, jagorori ga masu tsoron Allah. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana kuma ya sanar da mu cewa iyaye ga abin da suke yi. Ma'ana kullum addu'a su Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu arziki, ya ba su ‘ya'yan ƙwarai, ‘ya'yan albarka, ‘ya'yan alheri. Kuma kai ma abin da ya kamata ka rinka yi kenan, ɗiyarka da ka haifa, ɗanka da ka haifa, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka arziki, ya zama ɗan arziki, ya zama ɗan alheri, ya zama ɗa na albarka, ba ɗan sharri ba. Da yawa daga cikin 'ya'ya ana yin nadama akan haifarsu. Wallahi akwai ɗan da za ka yi burin da ma mutuwa ya shefa maka alheri, saboda bala'in da zai shuka maka a bayan ƙasa da kuma sharrin da zai tattalan maka, ko ya jefa ka ko ya jefa kansa gabaki ɗaya. Da ku nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku ‘ya'yan alheri, ya ba ku na albarka, ba ya ba ku waɗanda suke na sharri ko bala'i ba. Yana daga cikin godewa Allah Tabaraka wa ta'ala a kan ku, ku tsayu tsayin daka da abin da Allah wajabta muku ya ku iyaye na kulawa da 'ya'yanku. Alamar mutum mai godiyar Allah ne shine ya zama ya mai da hankali akan kulawa da tarbiyyar da 'ya'yan da Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi, maza ne ko mata. A kwaɗaitar da su akan bin Allah, kuma a tsoratar da su sakaci da wasa da shari'ar Allah, a bayyana musu gaskiya su 'ya'yan wannan zamani, a kuma yi musu bayanin ƙarya su 'ya'yan wannan zamani. Iyaye, ku sani ku masu kiwo ne. Duk mutumin da ya aure ko zai yi aure, dole zai haihu, zai tara 'ya'ya. Ka sani baka da bambanci da mutumin da aka bashi kiwon tumaki ko awaki. Idan ya bari suka ɓata ko suka lalace, sai Allah ya tambaye shi. Da haka ku sani ku masu ru'a ne, masu kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ku dangane da abin da ya ɗora muku kiwo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku masu kiwo ne, kuma dukan ku sai an tambayi kowa akan kiwon da Allah ya ɗora masa. Faman qama bi husni ri'ayatihi fihim aflaha wa naja wa faza. Duk wanda ya tsayu da kyautata kulawa da iyalinsa da 'ya'yansa, ya rabauta, ya kuɓuta, ya kuma tsira. In dai ya tsayu akan 'ya'yansa tsayuwa ta shari'a kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Wanda ya sakaci wajen kulawa da 'ya'yansa, khasira wa halaka wa sayandamu fi dunya qabla al-akhirah. Malamai suka ce yayi hasara, ya kuma halaka, kuma da sannu sai yayi nadama a duniya kafin lahira. Duk wanda Allah ya bashi arziki na yaya, yayi wasa da wannan arziki, bai kula ba da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, to tabbas wallahi sai yayi nadama akan abin da Allah ya bashi din. Da haka ba wai gadara haihuwa ba, ba gadarar tara 'ya'ya ba, a'a, a yi gadarar tarbiyya. Me aka yi na kulawa da su? Ya zo a cikin umarni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, wajibin farko akan iyaye dangane da 'ya'yansu shine su sanar da su aƙida, su sanar da su imani, su sanar da su shari'a, su sanar da su dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, su sanar da su rukunan musulunci, su sanar da su dokokin Allah, su sanar da su abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Duka yana cikin wajibci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa iyaye, ko sun yi ko ba su yi ba, wannan ya rage nasu. Kuma Allah inna rabbaka labil mirsad.
Ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah yana cewa muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna da shekara 7. Kaji inda tarbiya ta fara. Ɗanka ka umarce shi da ya rinka yin sallah tun yana da shekara 7. Umarni na doka, ka ce ya yi sallah. Idan bai yi ba, in ya kai shekara 10, ka ba shi kashi saboda bai yi sallah ba. Ku koya wa 'ya'yanku ya za su yi tsarki, wajibi ne a kanku, don ba a yin ibada sai da tsarki. Ku koya wa 'ya'yanku yadda za su yi sallah, ku koya wa 'ya'yanku yadda za su yi azumi, ku koya wa 'ya'yanku ladabin gaisuwa da girmama na gaba, ku koya wa 'ya'yanku yaya za su so Allah, ya za su so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu a nan kun ga Allah cewa yi ko annabi cewa yi a umarce su, a ba su doka. Dan Allah yau a cikin iyaye nawa ne suke tsayawa su koya wa 'ya'yansu sallah? Nawa ne cikin iyaye suke tsayawa su koya wa 'ya'yansu tsarki da alwala? Kuma nawa ne suke iya biya musu kuɗin islamiyya, ingantacciyar islamiyya da za su yi a koya musu addini? Da haka lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ne muka fara shuka su akan tsiya. Da haka Allah ya jarabe mu da tsiya. Kaga yaro ɗan musulmi ya tashi bai iya alwala ba, bai iya sallah ba, bai iya tsarki ba, babu wani abun da ya sani na addini. Abun bakin ciki, bokon ma babu. Da yawa yaran mu jarabawar WAEC ko NECO ba sa ci, ko MBAIS ba sa ci. Duk jarabobin da ake galiban yara yau ba sa ci. Su ba ƙur'ani ba, su ba hadisi ba, su ba larabci ba, su ba turanci ba. Bokon babu, addinin babu, lafil iri wa lafil nafiri, tangal ɓatete, la ɗo wa la ton, ba komai. Babban wanda za ka yi nadama a kansa idan ka ƙyale ya lalace shine ɗanka. Wallahi akwai lokacin da za ka zo tsufa ya kama ka, yanzu kana ganin kana da samartaka, kana ganin baka da damuwa. Akwai lokacin da tsufa zai zo ya cin maka, ka yi nadama akan sakaci da kuskuren da ka yi akan ainihin wato 'ya'yanka. Yau yara da yawa za ka ga ana tafiya sallar juma'a suna karta, kuma wallahi musulmi ne. Akwai yaran da yanzu juma'a ba sa zuwa. Kana ga ana tafiya anguwa, za a tafi juma'a, suna cikin unguwa, za ka je juma'a ka dawo ka tarar da su, kuma wallahi 'ya'yan musulmi ne. Ubansa yana nan, uwarsa tana nan. Ban yi ma magana akan sauran abubuwa marasa kyau na rashin girman ganin girman na gaba, rashin gaida na gaba, rashin mutunta na gaba ba. Yanzu a gidanka za ka zo ka haifi 'ya'ya, amma wallahi ba san ƙaninka ba, ba san yayanka ba, ba san ƙanwar mahaifiyarka ba. In ba sa'a aka ci ba, sai an wayi gari a wannan zamanin ɗanka bai san uwar da ta haife ka ba. Saboda me? Ka fito bariki kana neman abinci, uwarka tana ƙauye. Da haka 'ya'yanka kullum suna makaranta ta boko. Kana baƙin cikin ka ɗauki 'ya'yanka kai su ƙauye saboda su ba 'yan ƙauye ba ne. Da haka zai iya yiwuwa ka wayi gari ɗanka bai san uwar da ta haife ka ba. Da za ta zo gaisuwa, da za ta zo ziyara ta ga jikokinta, wallahi ba san cewa wannan uwar ubansu ba ne. Ko ɗanka bai san kawunka ko baffanka ba. Da yawa haka muke rayuwa, wata irin rayuwa ta banza, rayuwa mara amfani. Ga yaro kana zaune da shi, gaisuwa ya buɗe baki ya ce wane ina kwana, na gaba da ubansa ko abokin babansa ko ƙanin babansa ko ƙanwar mahaifiyarsa ko ƙanwar innarsa ko gwaggwansa ko waɗinsa, wallahi bai iya buɗe baki ya ce ina kwana ba, bai iya ba. To barin taƙaice muku zance, saboda lalacewar tarbiyya da sakacin iyaye yau, mukan kwana da 'ya'yanmu a gida, ina kwana yaronka bai zai ce ma ba. Ya buɗe baki ku kwana da shi gida ɗaya, ya je da safe ya gaishe ka, a'a babu.
Akwai wani yaro, ubansa bai da lafiya, yana kwance a asibiti, ya yi wata da watanni, a ɗaga a juya a mirgina, kashi kwance, fitsari kwance, kullum yana kan jini da ruwa. Amma yaron nan ina tabbatar maka baya fashin fita bol duk yamman duniya. Idan yamma ta yi yana filin bal yana buga ƙwallo. Ubansa yana kwance a gadon asibiti, ko ya rayu ko bai zai rayu ba. Mutane makota suna zuwa su gaida ubansu, amma shi yaron ba shi ne gabansa ba. Da yawa yana faruwa. Akwai wanda ubansa ya mutu, bayan an dawo daga makabarta a ranar fa, a wajen zaman ta'aziyya, aka ga ya buɗe wayarsa yana kallon YouTube, yana kallon hotuna na kiɗa da rawa, yana ta dariya. Ranar da ubansa aka binne shi, abokinsa ya masa magana, ya ce kai ya aka yi kai haka? Ya fusge wayar ya ce gafara da Allah, kai ma in ubanka ya mutu haka za ka yi. Akwai yaran da aka binne ubansu, kafin a kwana suka fara doke-doke da fada akan raba dukiyar da ubansu ya mutu ya bar musu. Yanzu kana faɗuwa kana mutuwa, irgawa ake shagonka nawa, motocinka nawa, gonakinka nawa, kasuwanninka nawa, ina akawun ɗinka. Akwai mutumin da yana mutuwa matansa suka sace ATM ɗinsa da cek-cek ɗinsa. ‘Ya'yan sun je su yi farmaki su ƙwace, su ɗebo ATM ɗinsa, su ɗauke cek ɗinsa. Yanzu bari in gaya muku, mutum yana mutuwa saboda lalacewar tarbiyya, abinda ake fara kaiwa farmaki cek cek da ATM ATM ɗinka shi ake fara ɗebewa. Su tarbiyya. Mun gina 'ya'yanmu akan san duniya, ba mu nuna musu tausayinmu da jin ƙayinmu ba, da haka ba su damu da mu ba. Kai ma haka kake, baka damu da ubanka ba. Akwai ɗan da aka binne ubansa duka duka bai wuce wata 2 wata 3 ba, wallahi ya manta ina kabarin uban yake. Da aka je makabarta bai ma san ina aka binne uban shi ba. Haka yake abin yanzu in kana raye ne ake yi da kai, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka amince ko kar ka amince, in ka mutu ka riga ka mutu, kai ka jiyo wa kanka. In ka kuskura ka mutu kana bautan ɗan wannan zamani baka bauta wa Allah ba, kana tara wa ɗan wannan zamanin baka cika more ba. Na rantse da Allah zaka zo ka faɗi ka mutu faɗuwar guzuma, su wawashe ka, su kwashe ka, a rabe gadon ka, su tafi suna harkokinsu, ba abin da ya dame su. Wannan shine abin da yake faruwa, saboda mutane sun nisanci tarbiyya, sun nisanci Allah, sun guji gaskiya, kuma sun rungumi ƙarya a cikin al'amuransu. Da haka rashin ladabi da ke gudana a cikin gidajenmu ya isa. Yanzu za ga yaro ƙarami, ɗan ƙaramin ƙaninka na 4 na 5, sai ya ɗora maka ashar a gida, sai ya zage ka a gaban ubanka, saboda ubanka bai nuna darajarka da fifikonka da matsayinka a wajen ƙannanka ba. Sau da yawa ƙaramin ƙaninka wanda bai kai ba, akwai mutum nawa a tsakaninku, ba kai saka ba shi doka ya bi ba, ko kai mai umarni ya bi ba sa yi. Ba abin da za mu ce akan wannan hali sai dai mu ce musulmi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya koya wa mutane tarbiyya. Wasu mutane suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi, ya tambaye su wani abu za su yi magana, a cikin su akwai yaro. Yaron sai ya daga hannu zai fara magana, sai annabi ya ce kai kabbir kabbir, rufe bakinka, bari babba ya fara magana. Yanzu mu a cikin mu wane ne yau idan an shigo masallaci za a fita ya ce bari ya ba wa tsoho dattijo mai farfara dama ya fara wucewa daga ƙofar masallaci kafin ya wuce? Saboda ban koya kanmu ba. Da haka wannan rashin tarbiyya tana da tasiri wajen lalata gidajenmu tun yaranmu suna ƙanana. Wannan a matsayin shimfiɗa ne nake gaya muku. Ku dasa san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan ƴaƴanku. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. A cikin surat Ali Imran. Gaya musu in har kuna son Allah to ku bi Ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai so ku sannan ya gafarta muku. Malamai suka ce idan kana son Allah ya so ka, to ka bi annabi Muhammadu. Ka ji malam, ba wai ka bi Allah ba fa, a ka bi annabi Muhammadu. Idan ka bi annabi Muhammadu, ai dole ka bi Allah. Bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sababa maka Allah ya gafarta man zunubinka, Allah ya yafe ma kurakuranka, Allah kuma ya ɗaukaka ka. Biyayyan sunna, riko da sunna ɗinnan da kake ji ana cewa ahlus sunna, fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Bin sunna yana sa Allah ya soka, bin sunna yana sa Allah ya yafe maka zunubinka. Ku koya wa 'ya'yanku so annabi, su ƙaunaci manzon Allah. Idan ba ku koya musu ba, a koya musu son 'yan wasan kwaikwayo. Aiki 'ya'yanku sun fi sanin 'yan dirama, sun fi sanin 'yan wasan kwaikwayo a kan su san annabi da sunayensa da matan shi da sahabbansa. Wani malamin islamiyya ya zo yana faɗa wa abokinsa, ransa ya ɓaci, ya ce a ajinsa yara ya yi shekara nawa yana koya musu, ya ce da Allah yana so a irgo masa asharatul mubashirin bil janna, sahabbai guda 10 ɗin nan da Allah ya musu albishir da gidan aljanna. Duk ajin aka rasa yaron da zai kawo. Da wani ya ɗaga hannu sai ce Abubakar, wani sai ce Musa, wani sai ya ƙara ya ce Suleiman. Ba san sunan sabon ba. Ka san me yasa? Waƙoƙi kuke kunna musu da kaɗe-kaɗe da wasan kwaikwayo da drama. Kaɗan ne yau daga cikin musulmi wanda za ka ga a gidansa babu kwangiran satellite ɗin da yana kallon waɗannan abubuwa. Kaɗan ne yau a cikinmu wanda a gidansa baya da ainihin na'urar bidiyo da yake kunna fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye a gidansa, 'ya'yansa suna kallo. Ya za a yi su ce sunan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, alhali ka haɗa su da wasu waɗanda ba su ba? Ya buga ya buga, yaran nan ba wanda ya kawo sunan ɗaya, biyu, uku. Ya ce ya ba da sati, in ba a kawo masa ba wallahi za a ci uban duka. Haka aka je aka dawo, satin ya dawo, ko yaro ɗaya ba wanda ya kawo. Sai abokinsa sai ya ce masa, kai, in kana so ka gane waɗanne mutane kake rayuwa da su, ka ce da su su irgo maka sunan 'yan dirama guda 25, sunan 'yan dirama, sunan 'yan wasan kwaikwayo, sunan 'yan fim guda 25. Ba sai ka ba su assignment ba, a cikin ajin za su amsa maka amsa. Maza maza ka ba su makin su ka wuce wurin. Hakan kuma yayi. Ya ce to a ba shi sunan 'yan fim. Ai duk ajin sai aka ɗaga hannu. Daga nan ya gane cewa wato a garin kallon ruwa kwado ya masa kafa, an shafce kafafuwansa, wallahi bai sani ba. Wannan ta sa za ku ga ana ta wahalar tarbiyya tarbiyya, amma wallahi malam ana samun matsala. Ka ba wa yaro hadda, kai kaka sake wuce, kai ba ƙauye ne kai. Ha, abinda an sa duk duniya kowa yana kallo, ba gidaje kawai yana ta tsallakewa. Wannan ya kamata discipline ya masa discipline. Wannan kowa yana kallo, duk duniya kowa yana kallon ma'ana. Ko so kuke a ce mutanen Numan gasu gasu nan ne? To a bani ruwa na sha ko wani sallama da wa'azin na yanzu yanzu. Wannan idan ya nuna ma wani abu, yana nuna mana me muka fi mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yanmu shine kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wannan ta sa daidai da jarrabawa da ake ta WAEC da NECO, yaranmu ba su fiye ci ba. Kun san me halakar da su? An koya musu kallo tun suna yara, ko dai kallon talabishin ko kallon fim ko kallon waya. Wannan yana ci musu lokaci, ba sa iya cin jarabawa. Duk wanda ya raya gidansa da kaɗe-kaɗe, na rantse da Allah sai ya yi da na sani. Duk wanda ya raya gidansa ya bar mata suka yi abin da suka ga dama, don galiban ra'ayin matan ku kuke bi su juya ku yadda suka ga dama. Ina tabbatar maka wallahi wannan sai ya affecting tarbiyyar 'ya'yanka. Duk wanda baya kunna Qur'ani a gidansa, ranar da ya zo mutuwa sai ya yi da na sani me yasa bai sa Qur'ani ya raya masa 'ya'yan shi ba. Ku bayyana musu halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayyinu lahum akhlaqan nabi wa akhlaqas sahaba.
Ku gaya wa 'ya'yanku halin annabi, siran manzan Allah, tarihin manzan Allah. Wajibi ne uba ya kai ɗansa makaranta, a koya masa addini, a ɗora shi akan aƙida. Idan yaronka yana jin tarihin annabi, to za ga yana ƙoƙari ya yi koyi da annabi. Wai ku ahlus sunna, wai meye a ma'anar ahlus sunna ɗin? Kawai suna? Kawai ai ta faɗa da baki? Aiki, aiki shine sunna. Ku koya wa 'ya'yanku tarihin annabi da sirar annabi, shine sunna ɗin. Ba ku koya musu tarihinsu ba, amma ana koya musu tarihin wasu mawaƙa. Ai da kunne na ji a wani gidan rediyo, wani shahararren mawaƙi ne a ƙasar nan, wallahi sai da aka ɗebi watanni ana hiran tarihinsa, kuma jira ake yi a fara wannan tarihin. Da kunne na ji a ɗaya daga cikin gidajen rediyo a ƙasar nan ana tarihin wani ɗan fim, amma da wahala ka ji suna tarihin Abubakar ko tarihin Umar ko Usman. An gama da mu, tafiya ta yi nisa. ‘Ya'yanmu a makaranta ba su samu tarbiyya ba, a kasuwa ba su samu tarbiyya ba, a unguwa ba su samu tarbiyya ba. Suna yawo da 'yan shaye-shaye, 'yan ɗauke-ɗauke, ɓarayin takalma a masallaci, ɓarayin waya, 'yan sane, masu bin mata, masu tsotse-tsotse, masu leƙe-leƙe, masu kaza, masu kaza. Haka za ka zo ka ƙare rayuwarka, ka haifi ɗa a cikin irin environment ɗin, yaron ya tashi ya fi ƙarfinka. Me yasa? Saboda mun yi sakaci, ba ma ɗora 'ya'yanmu akan tarbiyya ta ƙwarai irin yadda magabata suka koya mana. Alƙur'ani ya gaya mana halin annabi hali ne abun koyi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan babban hali tada na ƙwarai. Ku koya wa 'ya'yanku gaskiya fil qawli wal amali, a cikin magana, a cikin aiki. Me ya koya wa yaro gaskiya? Duk abin da ɗanka zai yi, ka yi ƙoƙari ka ɗora shi akan gaskiya, ka gaya masa ba na son ƙarya. Idan ka gaya min gaskiya zan maka kaza, idan na kama ka kana mun ƙarya zan ci mutuncinka. Ba abin da na tsana irin kai mun ƙarya. Sannan kuma kai kar ka yi wa ɗanka ƙarya, kuma kada ka koya wa ɗanka ƙarya, ko a cikin mu'amalolinka ko a cikin ainihin tasarrufinka tare da shi. Wani an zo neman sa, shi da kansa sai ya ce wa ɗansa, kai ka je ka ce musu bana nan, kai ka je ka ce musu bana nan. Wannan me? A sai ɗan ya je ya ce wai ya ce a ce baya nan. Ya ce kash, babanka ƙarya yake yi. Sai ya ce tsakani da Allah yana nan ko baya nan? Ya ce wallahi yana nan, cewa in ce baka nan. Yanzu wannan akwai wani ban mamaki dan ka aike shi ya siyo maka magi, ya riƙe kuɗin canjin ya maka ƙarya? Kai ka koya masa. Ko ya yi laifi a makaranta, sai ka laƙana masa ƙaryar da zai yi wa malaminsa. Uba da kanshi, uwa da kanta yau take koya wa ɗanta ƙaryar da zai yi idan ya je makaranta. Yaro koya masa abu kamar rubutu ne akan dutse, kan naqshi fil hajari. Da haka ku yi ƙoƙari ku karanta da yayanku gaskiya a cikin zance, a cikin kuma ayyuka. Idan za ku yi wa yayanku magana, ku daina musu ƙarya. Idan kun musu alƙawari, ku daina saɓawa. Wani ya ce wa ɗansa, zan sai maka jirgin sama. Yanzu kai alhaji ya kamata ka gaya wa ɗanka wannan ƙaryar. Kai babur ɗin kirki ma fa baka da shi, mota ta hawa baka da ita, ya za ka ce wa ɗanka za ka sai mai jirgi? Ya ce ba ɗan ya ce jirgi ba, ya ce jirgi zan sai ma jirgi, in dai ka ci na ɗaya a makaranta zan sai maka jirgi. Yaron ya zo ya ci na ɗaya, ya zo ya ce to baba ya magana jirgi na? Ba fa jirgin yara ba, fa jirgin gaskiya. Yaron nan tun bai da wayo har a hankali a hankali ya gane ubansa makaryaci ne. Kai wallahi ina shaida muku, saboda lalacewar tarbiyyar mu a gidaje, akwai yaron da ya zo yake gaya abokinsa ya ce kai babanmu mugun makaryaci ne wallahi. Wallahi abokanansa yake gaya masa, saboda ko ya ga kawai shi kullum uban baya gaya mai gaskiya. Ya sa na yi wa mamanmu ƙarya, ni ma ya mun ƙarya. Akwai wanda yake cewa zan sai maka mota, ka ce wa yaro wai in ya ci jarabawa ko in ya haddace suratu kaza za ka sai mai mota. To sai ya zo ya haddace Ƙur'ani ma izu 60 gaba ɗaya ya haddace, ko keke baka iya saya mai ba, kuma ka mai ƙarya ka ce za ka sai masa mota.
Ka gaya masa gaskiya, gwanda ka ce in ka yi kaza zan sai maka alawa. Ka faɗi abin da za ka iya sai masa, ka faɗi abin da za ka iya yi masa. Irin waɗannan kurakurai tawafe ne, ƙananan abubuwa ne, muna wasa da su amma kuma manya ne. Kana gina ɗanka akan wata tarbiyya ne da zai ainihin wato gane cewa kai ba mai gaskiya ba ne. Allah ya gyara mana halinmu. Ku koya wa 'ya'yanku wato a mutunci, ku tsoratar da su rashin mutunci. Ma'ana ɗanka ya zama mai mutunci, mai muru'a. Ka koya mai sutura mai kyau in zai fita, ya sa kayan arziki, ba yana tafiya tsirara ba. Idan ‘yarka ce, ka koya mata mutunci, ta rinka saka kaya na arziki, kayan ƙwarai, ba wai a koya wa ‘ya tsiraici ba. A gabanka yarinyarka budurwa za ta fito ta matsa ƙirjinta, ga mamanta fili, kuma ta wuce ka ce a ‘yan mata za a fita ne sai an dawo. Wannan uba ne fa yake gaya wa ‘yarsa. A gabanki ‘yarki za ta sanya matsatsen kaya, matsatsen siket, matsatsen zani, ana ganin kayan jikinta fitina, ba za ki mata magana ba. Wannan kashe tarbiyya ne a gida. Ɗanka ka koya mai sa sutura ta kamala. In ka zo ɗinki, yi masa dogayen riguna, sai masa hula, sai masa agogo, sai mai takalmi. In za a je masallacin Juma'a, ka sa ya sutura mai kyau, ya sa doguwar riga ta mutunci, ya saka babbar riga ko kayan da ya dace da Hausawa ko Fulani, irin yadda tarbiyyar ka ta tashi. Amma ka bar ɗanka yana shiga irin ta arna, ka bar ɗanka yana shiga irin ta kafirai, kuma ka ce wai kana so wai ya gaje ka, wai ya zo ya aikata aikin alkhairi. Daidai da sutura, daidai da sutura ba ma iya mai da hankali akan koya wa 'ya'yanmu wani irin sutura ya kamata su rinka sawa. Haka kuma malamai suna gaya mana wannan duk abu ɗaya ne, in ajiye ɗaya ko in haɗa duka daban-daban ne? Tayyib. Ina wannan ɗin? Ina wannan abun makala? To a zo a makala wannan ta nan haka. Ku koya musu kyakkyawan mu'amala, shikenan. A koya musu kyakkyawan mu'amala da mutunta mutane, ku hana su zalunci da wuce gona da iri. Daga cikin 'ya'yanka tun suna yara za ka iya gane waye azzalumi, waye mai cuta. Za ga yana cutan ƙannansa, za ga yana zaluntan abokanansa. Tun yana yaro ka hana shi. Idan ɗanka marowaci ne, tun yana yaro za ka gane marowaci ne. In ya samo abu kawai burinsa shi kaɗai. Duk uban da ya gane ɗansa irin ɗabi'arsa, irin tarbiyyarsa, idan ya samu shi shi kaɗai, to ka sani cewa ko mutuwa kai, wannan ɗan ba zai taimaki yan uwansa ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kaga yaro ya kawo alawa ko wani ya bashi wani abu, sai ya ɓoye, ba zai ba wa kowa ba, kuma ka ƙyale shi ka zuba mai ido. Wannan yana nuna idan ya girma ya samu wani abun arziki, ba zai taimaki ƙannansa ba, ba zai agaza musu ba. Shine abin da yake nunawa. Da haka tun wuri yi ƙoƙari idan ya samu, karɓi ka kyakketa abin da ya kamo, ka rarraba, ko ka lazimta masa ka ce ya rinka taimakon ƙaninsa, ko ka rinka cewa ya rinka taimakon mahaifiyarsa. Yanzu bari in gaya muku tarbiyya da take faruwa. Duka yau ina magana ne akan lalacewar tarbiyya. Muna girban abin da muka shuka ne a gidajenmu, shi muke girba. Ɗan uwana musulmi, ku sani cewa yau galiban in kun ga iyaye suna mutuwa ne da wahala akan 'ya'yansu. Ka tara kuɗi ka biya kuɗin makarantar yaya, ka tara kuɗi ka aurar da 'yarka, ka tara kuɗi ɗanka balagagge kai za ka yi masa aure. Har yanzu 'ya'yanmu na Hausa Fulani, mutum bai san cewa in ya girma ya balaga ya nemi na kansa ba, a ubansa yake makalewa. Kai za ka masa aure, wani ɗan ma gidan da zai zauna kai za ka bashi. Haka ne ko ba ka ba ne? Amma abin mamaki, yana fara aiki, yana samun digiri, yana fara aiki, ka san wa zai fara kulawa da ita? Matarsa. Baya tunanin ka kai, matarsa zai duba. Da ya fara ɗaukan aiki, da ya fara zuwa Abuja, Da ya fara ganin gari, gidansa zai fara gyarawa, ya gyara iyalinsa, watakila ma sai ya fi mai da hankali akan 'yan uwan matarsa akan 'yan uwansa. Kaifa ba ta kai ake yi ba. Kai ka biya kuɗin digiri ɗin, kai ka biya kuɗin masters ɗin, kai kai masa aure, kai kai masa kaza, kai kai masa kaza. Amma wallahi yaron wannan zamani yana fara samu gina kansa zai yi. Ba wai ya kai ka Makka ko ya kai ka umra ko ya gina maka ɗakin da zaka zauna ko abincin da zaka ci ba. Da yawa iyaye ciwon hawan jini da ciwon suga yake kashe su saboda ba su da kuɗin maganin da za su rinka sha. Kana gani za ka faɗi ka mutu, ɗanka bai zai iya biya maka kuɗin maganin da za ka rinka karɓa duk sati a asibiti ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka ga ina buge-buge, zan kai ɗana makaranta ne, in biya mai kuɗin makaranta a gida, in biya masa sakandare, in biya wa 'yata kuɗin makaranta mai tsada. Idan ta ci WAEC da NECO, in tura ta jami'a, in ci gaba da ɗaukar nauyinta. Uba zai iya kashe wa 'yarsa miliyan kaza, tana gamawa jami'a wani ya zo ya aure ta, yana aure ta da ta fara aiki, mijin da ya aure ta shi zai fara cinye kuɗin. Kaifa an barka a tasha. Wani bawan Allah ya kashe wa 'yarsa kuɗi, miliyoyin kuɗi, ta yi karatun medicine, ta yi karatun likita. Sai ya zo yana raɓe-raɓe yana gaya mu, "Malam, wallahi ina da damuwa." Na ce, "Me damuwarka?" Ya ce, "Yanzu yarinyar nan kuɗin da na kashe mata Allah ya Barau kansa ne, amma yanzu gashi za ta zo ta yi aure, kuma ga ƙannanta, kuma ni gaskiya ina cikin wahalhalu, bukatu sun yi mun yawa." Na ce, "Ai doka za ka kafa mata, ka ce in kika samu aiki, kin yi aure kin samu aiki, akwai 'ya'yanki guda uku, ƙannanki kai guda uku, gaba ɗaya kuɗin makarantarsu yana wuyanki." Saboda idan baka yi mata haka ba, na rantse da Allah mijinta ne zai rinka cinye kuɗin albashi. Galibin matan wannan zamani in ba sa aka yi ba, in mace tana ɗaukar naira 100,000, insha Allahu ta'ala da mijinta za a cinye 70,000. Wallahi da ƙyar ta iya ware 5,000 a wata ta aika uwarta. Kuma dan Allah na baku assignment, mutanen Numan, ka nemi duk yarinyar da ta yi karatun boko ta gama, ta fara ɗaukar albashi tana gidan mijinta, tana iya ware wa uwarta 5,000 duk wata a cikin 100,000 da take ɗauka? Yana iya ware wa ubansa 10,000 duk alkawari duk wata? Ɗan da ubansa ya ɗauki nauyin karatunsa ya gama karatu ya fara aiki, shin yana iya wa albashinsa ya cire wannan kuɗin duk watan duniya ya rinka ɗaukan nauyin ubansa ya rinka bashi 10,000 a cikin 200,000 da yake ɗauka? Wallahi ba sa iya yi. Malam, ɗinkin sallah fa yanzu yara da ƙyar suke iya wa iyayensu. Ubanka ya shekara wajen 30 yana maka ɗinkin sallah. Da haka na ce masa, kaga abin da za ka yi, ka yi wa mijin bayani, ka ce ya na baka magana kuɗin da take samu kuma za mu sarrafa shi. Ƙwarai da gaske. To ai mijin ba shi ya biya kuɗin makarantar ta ba, kai ya ka ba shi mai hidima, ko ba ka ba ne? Ba laifi ta taimaka masa, ba laifi ta agaza masa, amma na ce uban kafin ta fara tara 'ya'ya ta dawo kan 'ya'yanta, ka tabbatar ka tatse ta, ka cire banka a kanta. In ba haka ba, tana fara 'ya'ya gaba ɗaya albashinta akan 'ya'yanta zai kare da mijinta. Wannan shine abin da iyaye yau suke wa 'ya'ya. Gwanda gwanda ma ɗa namiji in ka kashe mai kuɗi watakila ka ɗan ci moriyarsa, amma 'ya mace kam lakum dinukum waliya dinin. Tana gama aure, da ta yi aure zancen ka ya ƙare. Wallahi mutum zai kashe miliyan 50, miliyan 100 akan 'yarsa mace, da ya aurar da ita, mijin da ya aure ta sai ya fi shi cin albashin. Kun ga duk wahalar da iyaye suke wa 'ya'ya yau ko? Idan Allah ya jarrabe ka tsufa ya kama ka, in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma ɗin nan da Allah yake faɗa. Qur'ani kaga cewa ya fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma ko? To yau idan tsufa ya kama ka tare da 'ya'yanka masu manya-manyan aiki da manya-manyan shaguna da manya-manyan ofisoshi da bankuna, ciwo zai kama ka, kayi ritaya, baka zuwa aiki, baka iya zuwa gona, baka iya kaza, baka iya kaza. Wallahi 'ya'yanka guda 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba lalle su iya ɗaukar nauyinka ba. Akwai mutumin da ya tara 'ya'ya sun fi 10, 'ya'yansa sun fi 10, tsufa ya kama shi, ciwon suga, ciwon kafa, ciwon hawan jini, daidai da maganin da ake rubuta masa duk wata a asibiti ya sha, Sai da ya gagara tsohon nan. Amma kar ka manta, ɗaya daga cikin 'ya'yansa manajan banki ne a Lagos, ɗaya daga cikin 'ya'yansa shugaban wani kamfani ne a Abeokuta, ɗaya daga cikin 'ya'yansa babban ɗan kasuwa ne a Kano, ɗaya daga cikin 'ya'yansa babban ma'aikacin gwamnati ne a Abuja, ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata ta auri wani difiti gwamna, wata daga cikin matan ta auri sanata, wata daga cikin matan ta auri kaza. Ina tabbatar muku dattijan nan da ya zo, gashi tsufa ya kama shi, gajiya, gashi nan mutuwa tana ta kwankwasa shi, tana masa sallama. Maganin da zai sha, na rantse da Allah, ya gagare shi. Kai, gidan da zai kwanta ya huta babu. Kamar yadda kuke riƙe da mafici kuke ta fama yanzu, shi ma haka yake kwana a gidansa da mafici, amma ɗaya daga cikin 'ya'yansa yana kwana a cikin air condition. Haka rayuwar take. Ka gina 'ya'yanka su samu, in sun girma su kwana a air condition, kai kuma tsufa ya kama ka, sauro ya kashe ka. Ku takabbara da ku nake kuma wallahi. Shine abin da yake faruwa. Ko kun san cewa yanzu idan mutum bai yi da gaske ba, matarsa sai ta fi cin moriyar dukiyarsa sama da ubansa? Ko yau ɗin nan an yi min fatawa, akwai wanda uwarsa ta ce da shi, ka zaɓe ni ko ka zaɓi matarka da take min rashin mutunci? Ya ce wallahi na zaɓi matata. Uwarsa da ta haife shi ya gaya mata haka. Yanzu dan wannan zamani shine zaka kare rayuwarka akan sa bai bi Allah ba, ka kare masa hidima, ka karar da ƙarfinka, kai baka gina aji ba, kai baka gina masallaci ba, kai baka yi wa Allah aiki ba, ka kare rayuwarka, tsufa ya zo ya kama ka, ya tare a gindin matarsa da 'ya'yansa, baya yin ka. Akwai mutumin da duk lokacin da zai je haji da umra da matarsa yake tafiya, amma uwarsa bata taba zuwa umra ba. Babu su ko akwai su? Akwai wanda duk inda zai je duniya yawo yana ɗaukan matarsa da fasfot ɗinta ya cika da bizojin Ingila, America, Dubai, China, kaza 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 kaza. Da sun zo dawowa kuma sai sun dawo sun yi umra. Amma babansa rabansa da ya je aikin hajji shekara 27 da suka wuce. Ya yadda ya ta ɗaukan matarsa yana kai ta, amma wallahi bai zai kai uban ba. Kuma ba mamaki kai da nake ma magana ko kai ne uban. Kun san me yake faruwa? Ku gyara tarbiyyar 'ya'yanku, ku koya wa 'ya'yanku tausayin kanku, ku nuna wa 'ya'yanku ku ne number one a wajensu, ku karantar da su addini da shari'a. In ba haka ba, Allah ya sawaye. Akwai matar da ta zo ta same ni take ce min, malam, na ji wa'azinka, ɗanta wani babban attajiri ne, ina faɗan sunansa yanzu kun san shi, amma wallahi yadda nake fatan in ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, haka matan nan ta zo ta same ni, ga ta yanzu ina ganin ta a fuskata. Ta ce, malam, ka san Alhaji wane? Na ce na san shi. To ɗana ne. Ta ce wallahi malam, sai share watanni bai zo ya gaishe ni ba. Ta ce malam, ta ce ma ni nake kiransa a waya nake gaishe shi, kuma buƙata za ta zo min ta kuɗi, in ya rinka faɗa, ya rinka faɗa, ya rinka faɗa. Na ce yanzu wane? Ta ce wallahi malam. Ta ce ‘yan uwan matarsa su suke cin kuɗinsa ba ni ba. Ni kuma ‘yan uwa da dangi sun cika min gida, suna ganin ɗana mai attajiri ne, amma ban isa in ce ya bani 50,000 ba. Sai rinka zage-zage. Hajiya, ku kun san wahalar da ake yi, hajiya kun san ya ake samun kuɗin nan, hajiya wannan lamari da ake ciki wallahi tallahi ba zan yadda ba. Hajiya ƴan uwa sai su zo su cika miki gida, sai kowa ya zo ya ci a bashi, duk mai larura ya zo ya zauna miki a gida. Hajiya karewa zan yi a kansu ne? In ban da banzan bazara ne kai karan kada miya baya, ka ce Allah ya baka abin da zaka ba wa hajiya ta biya wa ƴan uwanta buƙata. Me amfanin arzikin? Me amfanin arzikin da bai taimaki uwarsa ba? Me amfanin kuɗin da baka ci ka kashe ka more ka taimaki ubanka ba? Me amfanin kuɗin da ka tara baka ta kai ubanka hajji da umra ba? Me amfanin kuɗin da ka tara baka kai ubanka babban asibiti aka duba lafiyarsa ba? Akwai wanda ya tara multimiloniya ne na kuɗi, yana ji yana gani uwarsa ta mutu a ƙauye, ko asibiti bai iya kai ta ba.
Irin waɗannan misalai in ne ta baku su daga nan sai mu kai har asubahi. Daga nan za ku gane cewa lalle tarbiyyar mu akwai gyara. Ta sa mun manta iyayenmu, ta sa mun wulakanta iyayenmu, ta sa mun tozarta iyayenmu da Allah ya ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Allah shi ya san abin da ke cikin zukatanku. In na ƙwarai ne ku, Allah ya sani. In na banza ne ma ku, zuciyar kowa Allah ya riga ya sani. Ku yi ƙoƙari ku zama salihan bayi. Da haka ya koyan uwana, ku koya wa 'ya'yanku kamewa, ku koya wa 'ya'yanku mutunci, ku koya wa 'ya'yanku rashin shaye-shaye, yaɗa barna da shan taba, shan wiwi, sata, zina, luwaɗi. Waɗannan laifuffuka ne da ya kamata yaro tun yana ƙarami a ƙazantar masa da su. Yau kuma abin da yake faruwa, idan ka ji ana satar takalmi a masallaci, 'ya'yanmu ne 'ya'yan musulmi. Idan ka ji ana satar waya an sa ta caji a masallaci, 'ya'yanmu ne 'ya'yan musulmi. In ka ji an ɓame wani masallaci an saci amplifier, 'ya'yanmu ne 'ya'yan musulmi. Idan ka ga an buɗe mota a masallaci an yi satar rediyo, 'ya'yanmu ne 'ya'yan musulmi. Yau has caja mutum ake yi yana sujada a sahu. Duk lokacin da aka yi sujada ka ji wani yana yawan tura ka haka, yana tura ka yana tasbihi, to wallahi ka kula, ba mamaki dan sane ne matsiyaci, tsame ka zai gaba ɗaya. An sha yi ba ɗaya ba biyu ba. Wani ya ce an sace mai 20,000 ɗansa, da aka yi sujada ashe wani yana kusa da shi, sai ya ji ana yawan taɓa shi, sai ji ana subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, ana motsa shi haka. Ashe matsiyacinka hannunsa ya sa haka, kaga yana tasbihi kana ji, sai hankalinka ya ɗauki hankali akan tasbihin, ashe hannunsa yana gefe haka, yayi mangare kai subhanallahi yana jawo su, yana mangaren kai yana subhanallahi yana jawo su, haka har ya yashi ka, ya zo ya barka da hasbunallah wa ni'mal wakilu wala hawla wala quwwata illa billahi bayan ka yi sallama. Yanzu haka za mu yi ta rayuwa. Idan ka ga an shiga shago an yi sata, ko yaro a kasuwa ya yaudari mai gidansa, ɗan musulmi ne. Wannan tarbiyyar ita ce tarbiyyar da musulmi ya addini ya koya muku ya musulmi. Galiban in ka ji ana shan wiwi tsut ana zogata da ka leƙa, wallahi za ka tarar Musa ne da Garba da Shehu da Usmanu da Sulaimanu. Su ne majority, mu ne. Wiwi za a kama ɗansa ne 5, 6, 7 a makaranta, a kasuwa. Wallahi idan ka duba sai ga musulmi ne mai sallah. Shaye-shaye, shan ƙwaya, shan wiwi, shan taba mai bugarwa ko shan taba ita kanta duk haram ne. Waɗanda suka fi kowa ciniki wa 'yan taba da 'yan wiwi musulmi ne, yaranmu ne matasa musulmi. Idan ka je gidan kurkuku, majoritin yaran da suke ɗaure a gidan kaso, a gidan kurkuku, yaranmu ne musulmi. Anya bai nuna mun samu matsalar tarbiyya ba kuwa? Na je wani gidan kurkuku a ƙasar nan wa'azi da Ramadan, muka shirya musu goma ta arziki, muka kai musu da kayan sawa da magi da omo da sabulu da lemo da ayaba. Muna jiran in an yi buɗe baki wai su yi buɗe baki da shi. Daman shugaban gidan kurkukun kafin mu shiga, shi ba musulmi ba ne, ya ja mana kunne ya ce, "Malam, I hope you should kindly preach to your people to be fasting, please. Many of our inmates are Muslims. We have only few Christians. Please, I urge you, Malam, please, please and please, ask your people to be fasting. Majority of your youth are Muslim here."
but you are not fasting. Cewa yake, malam, na haɗa ka da Allah, na roƙe ka, mafi rinjayen waɗanda suke zaune a kurkukun nan musulmi ne, yara matasa. Don Allah cikin wa'azin da za ka yi, ka yi musu wa'azi muhimmancin yin azumin watan Ramadana. Kaga yanzu muna a Ramadan ne, muna wajen goman ƙarshe ne a lokacin. Na ce to zan sa a ciki. Kafin na fara wa'azin muka ɗan raba musu kayan da za mu raba, a ciki akwai lemo da ayaba. Malam, ina fara wa'azin ina karatu, kafin na tashi duk sun shanye lemon nan da ayaba gaba ɗaya. Ina Malam Usman Murshid? Ina Malam Usman? Ai shaida ne kai ko? Ba zan faɗi sunan garin ba dan abun kunya ne. A gabanmu da azumin Allah muna wa'azi suna Allahu Akbar, sai mutum ya kabbara sai ya ɓare ayaba sai ya cinye ta da azumin Ramadana. A gabana wani yake ɓare lemun sai yana hambuɗa yana sha. Kuma wai yau ga malam ya zo musu wa'azi, mu wai har mun kawo musu wani magi da wani lemo da ayaba da wani wane ne, an sha ruwa ku sha. Su ashe tuntunin ma sun sha ruwansu gaba ɗaya. Shugaban gidan kurkukun ba musulmi ba ne, ya ce malam, you see your people, you see. Wallahi malam, majoratin su yara ne matasa musulmi, amma azumi ma ba sa yi. Kuma yau ku tambaya duk wanda ya ga dama ya je duk gidajen kurkuku da kuka sani na ƙasar nan, majoratin su yaran da suke cikin gidajen kurkuku wasu wallahi ba su azumi. Akwai kaɗan masu yi amma da yawa ba sa yi. To ina malamai masu wa'azi? Sau nawa kuke shiga gidan kurkuku kuna wa'azi a shekara? Ina shugaban ƙungiya? Ina shugaban majalisar malamai? Waɗanne malamai aka ware aka kasa aka ba su ajanda aka ba su tsari su rinka shiga gidan kurkuku suna koyar da waɗannan yara da aka ɗaure su, 'ya'yan musulmi? Mantawa muke da su gaskiya. Yawanci wa'azinmu ya fi ƙarfi a waje da unguwanni, amma gidajen kurkuku an haramta musu samun wa'azi da karatu akai-akai. Akwai gidan kurkukun da naje suka ce dan Allah malam ka mana arziki ka turo mana malamin da zai koya mana karatun Qur'ani. Duk cikinmu nan ba wanda ya iya karatun Qur'ani. A yayin da muna cika masallatanmu, a yayin da mun mallaki kaza mun mallaki kaza, amma 'ya'yan kurkukunmu da suke daure wallahi akwai wanda ba su iya karanta Qur'ani ba, yini suke kuma a zaune ba sa komai. Tunda ban musu tarbiyya mai kyau ba, ba su yi ilimi ba, har suka yi sata aka kai su gidan kurkuku, ko suka yi zina aka kai su gidan kurkuku, ko suka yi zamba aminci aka kai su gidan kurkuku. To bara mu bi su gidan kurkuku ba kuma mu musu da'awa mu karantar da su. Mutum nawa ne suke haɗa kuɗi da Ramadana su sayi buhun lemo ko ayaba ko su sa a dama kunu ko koko a je a kai gidan kurkuku a rabawa 'yan kurkuku? Mutum nawa ne suke yi? Ƙungiya guda nawa ce take yi? Waye ma yake tunawa da su? Wani masallacin juma'a ne limamin yake wa'azi ya ce a tara taimako, yau za mu kai taimako wa 'yan kurkuku? Ba ku san Annabi Yusuf ma ya yi gidan kurkuku ba? Ko an gaya muku duk wanda yake dan kurkuku mutumin banza ne? Ni da nake muku wa'azin nan bai gagara ba wata ran in shiga kurkuku. Kurkuku gidan kowa ne. Tsautsayi yana iya kai ka, rashin fahimta yana iya kai ka, zalunci yakan sa wanda ya fi ka ƙarfi ya ɗauke ka ya kai ka, ko da kai mutumin kirki ne. Ibn Taymiya ba an kai shi gidan kurkuku ba? Nawa ne suka je gidan kurkuku? Amma da awaye a gidan kurkuku. To idan muna so rayuwar mu ta yi daɗi ta gyaru, dole sai mun rinka kula da irin waɗannan abubuwa. Ban yi ma magana abin da ya shafi zina da luwaɗi ba. Yau samarinmu matasa sun yanki tikiti na zina, sai wanda Allah ya kubutar. Zina, 'yan mata zina, samari zina. Yau zina ba a mai da ita komai ba. Wani hira yake da abokinsa, ya daki kirjinsa ya ce ƙaramin ɗan iska, ya ce dan abu kazanka mata nawa ka lalata. Ya ce shi a lissafinsa yanzu zai iya buga masa lissafin ya lalata ya mace guda 150. Ya ce wannan kaɗan ne, duk ya yi zina da su ya lalata su.
'Ya'yan wani ne, kuma duk 'ya'yan musulmi ne. 'Yan matan nan da kake gani yau, ka bi a hankali, ka yi bincike, ka yi taka tsantsan. Da kai nake, wannan 'yar budurwar taka da ka makale mata, ka bi sannu. Yanzu a waya mutum zai kira yarinya a waya, tana gidan uwarta, a ɗakin uwarta. Ke kina ina ne? Dalla ki fito, ina son ganin ki. Wallahi minti 15 in baki zo ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ina tafe, ina zuwa, dan Allah.
Haƙuri za ta bashi, haƙuri sai ta ce masa dan Allah ya yi haƙuri. Ka san ina? A mashin ɗinta zai ɗauke, a mashin ɗinsa zai ɗauke ta roba roba, ko su tafi da ƙafa, ya je ya kai ta wani guri ya lalata ta, ya ba ta guzuri ta dawo gida, ta kwana kuma a gidan ubanta. Waya, waya, wannan waya ba abin da ba a yi da ita yau. Yau 'yan mata da kansu, mace za ta zauna haka kurun sai ta ta buge-bugen waya tana neman lambar namiji, ko ta san shi ko bata san shi ba. Ni ina mamaki, wata ran nake cewa a masu sace mutanen nan akwai abin mamaki. Ga waɗanda arhar sata su buga wayan ma suke su neme ka ma kwado, amma wallahi malam ba a satar su. An sha mun fatawa kuma na sha faɗa a karatu ina maimaitawa. Ku yi haƙuri, magana ce ta tarbiyya nake, tarbiyya, tarbiyya. Wallahi ba zan iya irga mutum nawa ya kira ni cewa ya yi aure ya kashe kuɗi miliyan kaza, amma an ci rashin sa'a matarsa ta zo mai da ciki ba. Ba za su irgu ba. In kai wasa za ka auri yarinya ta zo maka gida da ɗan ƙaramin ciki, kuma ba mamaki abokinka ne mata. Kai akwai wanda abokinsa ya ziga shi ya nemo ta yarinya bayan ya mata ciki, ya sa aka yi auren, da yake diga ne ya ɗauka bai zai bayyana ba, haka aka yi ɗin kuma abin ya zo ya bayyana. A yi ta tafka rikici, ba wani abu ne, is common. Kuma yau da yawa matan aure suna zina. Yarinya an yi aurenta ta fita ta je ta kwanta da wani ba mijinta ba. Kai idan an raina maka wayo yau, a shimfiɗar gadon matarka za a zo a kwanta da matarka. Duk ana yi. In wani ya isa ya daga hannu ya ce mun ba a yi. Su waye suke yi? Mu ɗin ne, al'ummar tamu ce. To ya za a samu yayan arziki? Manajan matarka a wajen aiki, manajanta zai iya lalata ta, ba tana zuwa aiki ba. Shugabanta a wajen aiki, malam yau ka je ka ga matan aure a wajajen ayyuka, ko a makarantu, ko a jami'o'i, ko a kamfanoni, ko a kwalejoji, ko a wuraren aiki. Matar aure ce amma mai aiki, ka je ka ga irin yadda take caɓa kwalliya idan za ta tafi wajen aiki. Ku je ku bincika, ba ku na bashin dalili. In ka ga mace a gindin madubi ta yi minti 40 tana buga kwalliya da ado, to ina tabbatar maka tana aiki, kuma za ta buran aiki ne, za ta yi ɗaurin ɗan kwalin da kai da yake banza ne kai mijinta ba ka isa ta maka wannan ba wallahi. Allah ba za ta maka ba. Za ta sai turaren da kai iska ce kai ba ka isa ta fesa ma wannan turaren ba. Za ta buga turare na fitar hankali wajen aiki za ta tafi. Kai fa kana nan iska, an barka da mafici kawai. Abin da ke faruwa kenan. Me yasa? Saboda tun a gidajen mu ba mu koya musu kamewa da tarbiyya da kula ba. These are the consequences of wato rashin tarbiyya, illolin da za mu girba akan rashin tarbiyya. Mace ce zaka zo ka aure ta, ba kai kaɗai ba ne mijinta. Nawa ake auren yar islamiyyar aje a same ta ba bajin ba, yar islamiyya ce. Ba mamaki a makarantar islamiyyar ma wani ya lalata ta. Wai ina za mu sa kanmu dan Allah? Wai ina za mu je dan Allah? Wai wannan wace irin rayuwa ce muke dan Allah? Wai me kuke nufi ne dan Allah? Ina za ku je? Qur'ani ya ce fa aina tadhhabun. Duk inda ka taba kazanta, duk inda ka taba ba daɗi. Idan mace ce da kai yau kana tafiya ka batta ka je wani gari aiki wata ɗaya wata biyu, ba ka da tabbas, ba ka da garantin cewa ba ta bin maza.
Za ka iya haɗa wa mace 10 ta arziki, abinci ba matsala, motar hawa ba matsala, gidan zama ba matsala, amma wallahi idan ka tafi kafin ka dawo sai ta bi gidan namiji namiji kaza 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 barkatai. A cikin matanmu yau akwai wanda suke neman mai gadin gidansu. Mace ta nemi mai gadinta, mai gadi shi take nema yake lalata da ita. Kai baka sani ba, ya yaudare ka, idan ka dawo zai daga maka gaisuwa, amma kwartanka ne a gidanka. Akwai mai neman direbanta. Kun san me yake faruwa? Kun san me dalili? Su ma mazan maha'inta ne. Mutum ya yi aure bai da tarbiyya, ya auro 'yar mutane kuma ya ci gaba da rashin tarbiyyar. Yana da aure yana neman mata. Duk mutumin da yake neman mata a waje kuma ya ajiye matarsa ta aure ta sunna, kada ya yi mamaki idan ya ji labarin matarsa tana neman matan mazan banza a waje. Kana da matarka ta sunna, an ji ka kana neman can, an ji ka kana neman can. Wani yana tambaya yana cewa yana cikin bakin ciki, an kawo masa kukan babansa yana neman ƙawayen 'ya'yansa. Akwai yarinyar da ta bugo waya take tana kuka tana ce a taimaka mata da addu'a. Ta kama ubanta yana soyayya, yana neman lalata ƙawayenta. Ƙawayenta sun zo sun mata kashedi, sun ce wallahi ubanki sai mun ci abu kazansa in bai daina neman mu ba. Ba ku gane karatun ba, ba ku fahimci bayani na ba. Yarinya ce budurwa, ƙawayenta suka zo mata kashedi cewa in babanki bai daina zuwa yana latsa ni yana nema na ba sai na ci abu kazansa. Suka ɗura wa ubanta ashar a gabanta, suka ce yayi zina da wance, ya lalata wance, wai mu ma din ba zai mana karama ba, mu ma ƙawayenki, mu ma sai ya bi mu yana neman mu. Yarinya ta fasa da kuka. Idan ana baka labarin manyan mutane mazan aure, mazan aure masu neman matan banza, ba zai lissafa ba saboda tsabar rashin tarbiyya. Za ka yi mamaki ka ga mutum da kamala da mutunci, amma wallahi idan ya samu mace sai ya latsa ta. Wallahi da haka za a yi tarbiyyar. Yanzu kai da kake neman 'ya'yan wasu, kai da kake neman 'ya'yan wasu, kuma kana neman Allah ya kare maka naka 'ya'yan. Akwai yaron da ya ce malam mun rasa yadda za mu yi da ubanmu. Ya ce ba za mu yi maka ƙarya ba, mazinaci ne babanmu, kuma ɗan luwaɗi ne babanmu, yana neman maza yana neman mata. An ce za a jefe shi a unguwarmu saboda ganin mutuncinmu da kimanmu. Aka ɗaga mana ƙafa, an ce mu ja masa kunne, mun yi mun yi mun yi mun yi, tsohon nan ya ƙi ya daina. Haba jama'a, wannan al'amari ya yawata. Su tarbiya, lalacewa tarbiya ba duk inda ka taba ba daɗi. Me ya jawo mana wannan? Ƙauracewa karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙauracewa tarbiyar addinin musulunci. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu nisanci dukkan wannan mummunan zunubi. Ya zo a hadisi, man zana zuniya bihi walau bi khifari dari. Duk wanda ya zina sai an yi zina da nasa, ko da a katangar gidan shi ne. Ba ga dara kana lalata 'ya'yan mutane ba, ko kana zina da matan mutane ba. Yarka za ta yi aure, tana gidan aure, wani ya zo ya ɗauke ta ya lalata ta. Wani sai ya nemi mahaifiyarka wallahi. Alƙawarin zina duk wanda ya yi ta sai an yi da nasa, ko a yi da ɗanka, ko a yi da ɗiyarka, ko a yi da uwarka, ko a yi da ƙanwar uwarka, ko a yi da kaza ɗinka, ko da matarka. Man zana zuniya bihi walau bi khifari dari. Da haka yau ta kai ga da yawa daga cikin wurare idan za a ɗaura aure sai an je an yi test, an zo da shaida cewa wani lafiyarsa bai da wannan ciwon na zamani, saboda zinan ta zama ruwan dare. Yau a ƙasar nan akwai ƙabilun da sharaɗi ne ma wai kafin ka aure yarinya sai ka yi zina da ita. Sharaɗi ne wannan a wasu ƙabilu a nan ƙasar. Ba za ma ka auri 'yar ba sai ka je ka keɓanta ka yi lalata da ita.
Akwai matsiyatan yara da aikinsu kawai lalata 'ya'yan mutane, su yi zina da 'ya'yan mutane su ƙara gaba. 'Yan matan ba aminci, su ma samarin ba aminci. Ga luwaɗi, neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wanda maza Allah ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bi, ku kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi. Hukuncin luwaɗi, hukuncin ludu, hukuncin neman maza, idan an kama mai yi a kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi ɗin gaba ɗaya. Ko dabba ce aka samu an yi luwaɗi da ita, ba a cin namanta, kashe ta ake yi. Amma yau neman maza ya zama ruwan dare a wasu wuraren. Ba wani abun damuwa ba ne mutum ya latsa ka, ya taya ka, ya baka kuɗi, ya kwanta da kai. Yau wasu Allah ya cire musu sha'awar ya mace, ya sa musu sha'awar ɗa namiji. Innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa. Ku ringa zuwa kuna keɓancewa da maza, kuna sha'awar maza, kun daina sha'awar mata. Annabi Lutu ya ce mutanensa ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni akan baƙina. Amma yau na sama ludu, na ƙasa ludu, dan tsakiya ludu, neman maza a sama, neman maza a ƙasa, neman maza a can. Mutumin kirki da baka tsammani sai ga yana latsa ka akan harkar neman maza. Da ana ɓoyewa, wallahi yanzu har bayyanawa suke, ba abin da ya dame su. Kai ta kai ga yanzu ƙungiya ce da su mai zaman kanta, har rijista ake mata, ƙungiyar neman maza, majalisa ce da su, dandali ne da su, su zauna suna hiran mazan da suke nema suna lalata da su. Kuma an sani ba wai ba a sani ba. Duk uban da bai yi wa ɗansa tarbiyya ba, ba mamaki ya ga ya fada cikin wannan, kuma musamman musamman idan bai samu kulawa ta aƙida ba. ‘Yan uwana, ilimi afdalu ma yughza bihi al-auladu. Babban abin da ake ciyar da, ake shayar da, ake kulawa da tarbiyyar 'ya'ya shine ilimi. Ku kai 'ya'yanku makaranta, ku nuna musu ilimin addini, ku nuna musu ilimin zamani. Kar a bar yaro ya zauna haka baya zuwa makaranta. Hanyar lalacewar yaro ta farko, kaga baya zuwa arabi, baya zuwa boko. To wannan duk inda ya fada, in ya fada ƙungiyar 'yan fashi da makami, kar kai mamaki. In ya fada ƙungiyar gay, 'yan neman maza, kar kai mamaki. In ya fada ƙungiyar barayi, 'yan sane, kar kai mamaki. In ya fada ƙungiyar kawalai, kada ka yi mamaki. In ya fada kaza, in ya fada kaza, kar ka yi mamaki. Don haka ku koya 'ya'yanku ilimi, ku zaburar da su akan haddace Alkurani. Babban abin da uba ya kamata ya takura wa ɗansa kafin ya je ko ina, ka tabbatar ɗanka ya haddace Ƙur'ani. Ƙur'ani babban kariya ne. Ƙur'ani tsaro ne ga ƙwaƙwalen yara. Ƙur'ani tsaro ne ga tarbiyyar 'ya'ya. Ku tura 'ya'yanku su karanta Alƙur'ani, ku matsanta wa 'ya'yanku su haddace Alƙur'ani, ku hana su jin daɗi da morewa sai sun haddace Alƙur'ani. Ku riƙe su, ku hana su waya sai sun haddace Alƙur'ani. Ku takura musu haddace Alƙur'ani. Idan ɗanka ya haddace Alƙur'ani, ka samu babban jagora. Ko kana kabari kana kwance, wannan Ƙur'anin zai rinka kwantarolin ɗanka, ba zai bashi ya lalace ba, ba zai bashi ya fada cikin halaka ba. Ku koya musu hadda, ku koya wa 'ya'yanku sabo da zuwa masallaci. Manzo Allah hadisi ya san ya faɗa, ya ce idan ra'aita rajula ya tadul masjida, idan ka ga mutum ya saba da zuwa masallaci, to ku shaida cewa wannan mutumin mai imani ne. Duk wanda zai je masallaci ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su masallaci, ko manya ne ko ƙanana. Ku haɗa 'ya'yanku alaƙa da malamai, su rinka zama da malamai, su rinka waya wa malamai, su rinka sauraron wa'azukan malamai, su rinka neman fatawa da fa'ida a wajen malamai. Abdullahi dan Umar ya tabbata a riwaya cewa ya kasance babansa Umar yana ɗaukansa, Abdullahi dan Umar, Umar ibn al-Khattab yana ɗaukan Abdullahi bin Umar yana yaro, ya haɗa shi da manya-manyan sahabbai, ya tafi da shi majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana yaro sai ya ɗauke shi ya haɗa shi da sahabbai su je a zauna a wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Don haka ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa musulunci babbar baiwa ce, musulunci rabo ne.
Kuma babban abin da za mu iya tarbiyyantar da 'ya'yanmu shine mu dora su akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, aƙidan bin Allah, aƙidan bin Alƙur'ani. Ku koya musu gudun shirka da bid'a. Jama'a, shirka rushewar aiki ne, shirka lalacewar addini ne. Wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi rihu fi makanin sahih. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Duka waɗannan ayoyi ne da Allah yake magana akan aikin shirka yana lalata aikin ɗan adam. Shirka shine zunubin da in ka mutu kana aikata shi, Allah fa ba zai yafe maka ba, dole sai ka shiga wuta, dole sai Allah ya ƙona ka. Bid'a, bautawa Allah da addinin da annabi bai san da shi ba, bautawa Allah da shari'a da manzon Allah bai san da ita ba. Yau mutane sun rungumi bid'a, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, zikirai waɗanda ba su da tushe, ba su da asali, la fil qur'ani wa la fi sunnati, babu a cikin qur'ani, babu a sunna, babu a maganar fiqh, babu a maganar littafan malamai na addini. Duk wani littafin arziki babu waɗannan zikirai, babu su. An ɗora mutane suna bautawa Allah. Abubuwa ne daga cikin abubuwan da suke lalata tarbiyyar 'ya'ya a yau su ne abubuwa kamar haka. In na faɗe su ina nufin kar ku aikata su, ku daina su. Babban dalilin da yake rugurguza tarbiyyar 'ya'ya a yau a cikin gidajenmu abubuwa ne ga sunan a lissafe. Abu na farko, anniza'u wa shiqaqu bainal aba'i wal ummahati. Duk lokacin da aka samu jayayya da rabuwar kai tsakanin uba da uwa, in dai ana faɗa tsakanin uwa da uba, to wannan dalili ne na lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Da zarar ɗa ya gane ubansa baya shiri da uwarsa, ko uwarsa ba ta shiri da ubansa, to shi ma zai kama gabansa ne, saboda ba wanda zai je ya kai ƙara. Sau nawa uwa za ta zo tana zagin uba a gaban 'ya'yanta? Sau nawa uba zai zo yana ɗura wa matarsa ashar a gaban 'ya'yansa? Kai, akwai wanda ma yake uban yake dukan uwan a gaban 'ya'yanta. A cikin wannan al'umman akwai wanda tsaurin idansa da rashin tarbiyyarsa ta kai ga ya ɗauki abin duka ya daki uwar 'ya'yansa balagaggu a gabansu. Wani ya ce, malam, wallahi duk radda ubana ya sake dukan babana mamata sai na buge shi wallahi. Wani yaro yake gaya mu, na ce a'a, ni wannan fatawar ba a waje na za a yi ta ba. Ya ce malam, zama yake ya sa ta a gaba a gabanmu, ya ɗaure ta yana dukanta, mamanmu tana kuka, sai ya gama mata shegen duka ya kwance ta. Ya ce ya za mu jure wannan? Allah ne ya ce da ke ta? Na ce Allah bai ce da ke ta ba. Irin wannan duka dai Allah bai ce mata ba. Yanzu dan Allah wannan ba lalata tarbiyya ba ne? Daga cikin dalilin da sa ɗa zai rena ubansa take shine ɗanka ya ga kana wulaƙantar da uwarsa, kana daka mata tsawa a gabansa. In kai kana gadara matarka ne, shi kuma yana gadara uwarsa ce. Don haka in za ka yi wa uwar 'ya'yanka faɗa, shiga da ita ɗaki ka kori 'ya'yanka, je ka mata abin da za ka mata. Amma yana cikin rashin tarbiyyar mu yau, mu musulmi muna wulaƙantar da matanmu a gaban 'ya'yanmu, wanda wannan ba daidai ba ne. Yana kawo 'ya'yan su rena uba, kuma yana kawo jayayya da rashin zaman lafiya. Bayan wannan abu na gaba, saki auri, auri saki. Ya auri mace, ya haifi 'ya'ya biyu uku, ya kore ta, ya ƙaro wata, ya auri 'ya'ya biyu uku, ya kore ta, yara su waye gari su 17, kowa da uwarsa, kuma uwar ba ta gidan. Da haka kowa zai ga tunda uwata ba ta gidan, akwai wata uwar da za ta yi min rashin mutunci in ƙyale ta. Haka yaran zamani suke, tunda ba uwarsu ba ne a gidan, sai ta mata rashin kunya. Me ya jawo maka? Saboda kana da test, ɗanɗano ne kai, kai baka da haƙuri, ka nuna jarabarka, ka nuna fitinarka, ka nuna rashin kamewarka. Ka aura ka sake, ka aura ka sake, ta haihu ka riƙe dan, ka kora ka sake, ka yi waye, ka tara 'ya'ya bila adadin. Za su zo su kafa maka ƙungiya da za su maka zanga-zanga, su gama da kai baka sani ba. Haka wannan aure saki yana da illa kwarai-kwarai da gaske. Ko mace ta je ta yi aure, ta ɗebo wasu 'ya'yan ta kawo gidan da ba 'ya'yan ubanta ba, ba 'ya'yan ubansu ba. Bayan wannan ainihin wato a zaman banza da yara suke yi, zaman banza, in dai ka bar yaro yana zaman banza baya komai, to zai nemi abin da zai yi.
Ko da yaro ne ƙarami, in dai har ya fara fita waje, to ka nema masa me zai, ko dai ka jona shi da wani karatu, ko ka lazumta masa wani aiki, ko ka kira shi kasuwa wajenka, ko ka haɗa shi da wani malami ya dinga yi ne a wajensa yana koya mai islamiyya. Wallahi duk ɗan da duk uban da ya bar 'ya'yansa suna zaman kawai, to 'ya'yan makota sa ɗebe maka 'ya'yanka su ɗora su akan yadda suke so. Kayi kayi ɗanka ya sallah ya ƙi, saboda abokanansa ba sa sallah. Kayi kayi ɗanka ya bi umarninka ya ƙi ya bi, saboda 'ya'yan makota sun lalata maka shi. Me yasa? Ka ba shi wadataccen lokaci, ba ka bibiyarsa. Sannan idan yaran sun girma, albatala, zaman banza ba aikin yi. Duk lokacin da yaro ya kai munzalin ya samu taro da kwabo, ka tabbatar ya san daɗin kashe kuɗi, ka tabbatar ya san daɗin riƙe waya, ya san daɗin wanke riga da karya hula da saka gilashi, ya san daɗin turare, ya san daɗin ya yi wa 'yan mata kwalliya. Ka kuskura ka bar ɗanka baya aikin komai, to ka tabbatar ka gayyato masa rashin tarbiyya. Billahi azimu zai je ya duk abin da zai samu kuɗi, ko sata, ko fashi da makami, ko luwaɗi, ko neman maza, ko neman mata, ba abin da bai zai yi ba. Me yasa? Saboda ka bar shi baya komai. Da ka sama wa ɗanka aiki, ka sama masa abin da zai yi, ka daina barin ɗanka ya zauna baya komai. Wannan albatala ɗin tana sa tarbiyyar 'ya'ya su lalace. Sannan kuma daga ciki alkhultatul fasida warfaqai su, barin 'ya'yanka suna cakuduwa da ainihin wato mutanen banza da abokanan banza. 'Ya'yanka ya zama abokanansu masu bin alade ne, 'ya'yanka ya zama abokanansu masu askin banza. Kaga yaro matashi saurayi yana aski, rabin gashinsa ya aske, ya tara gashi. Hadisi ƙarara ya zo cikin Bukhari, alƙaza, annabi ya haramta wannan. Ya ku samari, ko kai dan acaba ne, ko kai dan adaidaita sahu ne, ko kai dan mashalo ne, ko kai dan mai kes ɗin abin nan ne, ko dan kai waye ne, ko downloader ne kai, ko meye ne kai, wannan askin da kake yi, wannan askin da yara matasa suke, a share nan, a share nan, a bar wani gashi. Duk wanda ya je aski ya sa aka bar na sama ya yi yawa, na ƙasa ya kaɗan, ya yi alkaza. Annabi ya haramta, sifa ne ta yan wuta. Da haka ku daina yi, ya ku samari matasa, ku yi aski ko ku tara gashi. Tara gashi asali a musulunci ba haram ba ne in mutum zai kula da shi. Amma me yasa malaman mu suke tsananta mana kan mu tara gashi? Saboda muna barin sa ya zama shuhra, ga datti, ga rashin kulawa, kamar da arna suke barin gashin su. Amma in mutum zai tara gashin sa, ya sa masa mai, ya gyara shi, wannan ba laifi. Kamar yadda manzon Allah yana da gashi har kafadarsa gashinsa yana sauka. Amma yau askuna da yaran mu suke yi, sai mutum ya je ya ɗauko wani hoton aski a Amerika da Ingila, aka turo masa hoton arna 'yan iskan gari wanda a gindin gada aka haife su suke irin wannan iskan askin iska. Ko a Amerika mutanen banza ne suke wannan askin. Wai shine yau yaranmu mai shagon aski zai ɗauko wannan hoton a intanet, a yi kalanda a liƙe, wai yaro sai ya zo ya nuna wannan askin ya ce irin sai yake so a yi masa. Ko ya ga 'ya'yan arna, saboda yana makotaka da 'ya'yan arna da Kirista suna yi, wai shi ma da wannan zai yi koyi. Ya za a yi mu samu tarbiyya? A haka za ka zama alƙali, a haka za ka zama liman, a haka za ka zama malam, a haka za ka zama babban ɗan siyasa, a haka za ka zama babban ɗan kasuwa, a haka za ka zama kaza. Da haka ya cakuda da abokanai na banza waɗanda suke ba na kirki ba, yana taimakawa ƙwarai ƙwarai da gaske wajen ainihin wato lalata tarbiyyar 'ya'ya. Abu na bakwai, mummunan mu'amalar iyaye ga ɗa. Gaskiya idan ka ji ɓera yana da sata, da daddawa ma tana da wari. Akwai 'ya'yan da wallahi iyayensu ne sababin lalacewarsu. Malam, baka ganin dariyar ubanka, baka ganin murmushin mahaifinka, baya janka jikinsa, baya shawara da kai, baya magana da kai, baka isa ka faɗa ya ji ba, baya ɗaukan maganarka, baya taimakonka, baya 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 baya. Tsakaninka da shi sai faɗa, sai zagi, sai cin mutunci. Na rantse muku da Allah ɗaya, duk uban da yake da wannan ɗabi'a kai yayi mamaki idan ɗansa ya fanɗare masa. Kuma barin maka karatun ta nutsu, ɗan wannan zamani, matashin wannan zamani ba a mai tarbiyya da irin wannan. Ba ka zuwa da ɗanka masallaci, ba ka hira da shi, ya girma baka san ya girma ba, kana masa mu'amala mummuna, ba ka jinsa jikinka, baya ganin makullin motarka sai a hannun abokananka.
Baka aikensa ya kai iyayensa unguwa, baka sa shi wasu fasunan ayyukanka a shagonka, sai dai ga wasu inuwar giginya na nesa ka shaki, kai na nesa ne yake cin moriyarka. Wallahi akwai yaron da ya ce mun, yo me zai ce mun, me yake mun? Ubansa yake faɗa a gabana, ya faɗa, ya ce baya biya mun kuɗin makaranta kuma yana da shi, baya taimako na kuma yana da shi, baya mun magana, baya mun kaza. Wai iyaye, Allah ne ya ce muku ku yi wa 'ya'yanku haka? Kuna da wata aya ko hadisi da aka ce ka yi wa ɗanka mummunan mu'amala? Ɗanka da ake so ka mai da shi kamar abokinka, ɗanka da ake so ka mai da shi magajinka, ɗanka da ake so ka ɗora shi a hanyarka, ɗanka da ake so ka ja shi jikinka, ɗanka da ake so ka nuna masa hanyar arziki, ɗanka da ake so ka taimake shi, ka yaƙe shi, ka yi fada da shi, ka zage shi, ka saki uwarsa, ka ci mutuncinsa, ka wulakanta shi, ka masa, ka masa, kuma ka ce maka da'a. Kuskure ne wannan. Da haka yana daga cikin kurakuran iyaye, ku yi ƙoƙari ku gyara. Kallon fima-fimai kala-kala na jarima, na kaɗe-kaɗe, na waƙe-waƙe, fim na tsiraici, yaranmu ba su iya komai ba sai jin kiɗa da waƙa, rungumar mata, shaƙatawa, bayyana tsiraici. Wallahi wannan abu ne da yake lalata tarbiyya. Kuma yau akar makalla da kuɗinmu muke sayan fima-fiman nan, da kuɗinmu muke kawowa gida mu kunna wa 'ya'yanmu. Sai mutum ya zo masallaci ya samu liman, a taimaka min da addu'a, 'ya'yana sun fara lalacewa. Ai kai ka shuka musu, dole su lalace. Kuma wannan kallon fima-fimai da kaɗe-kaɗe da wake-wake, billahi azimu za ka yi mamaki har a gidan wasu malamai. Ka ga mutum malamin addini yana kallon fim. Aibu alaika wallahi. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Ka zo ka cika mutane da wa'azi a mumbarinka, a masallacinka, a majalisinka, ka je ka koma gida bayan ƙarfe 11 ka kunna fim da kai da matarka kana kallo, 'ya'yanka suna jin kiɗa da waƙa a gidanka, kuma gobe ka je masallaci ka ce a ji tsoron Allah. Kai ma baka so gaskiya ba, sai Allah ya kwashe albarka a cikin maganarka, a cikin da'awarka. To wannan masifa ta kalle-kalle da kaɗe-kaɗe, yawanci yau mutane gani suke burgewa ne a falon gidansu su sa fim ɗin wasan kwaikwayo, fim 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 fim, ba Sunna TV, ba Afirka TV, ba Manara TV, ba kaza TV, duk tashoshin da suke na addini babu su, baka damu da su ba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina neman afuwa idan na tsananta muku, ina fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.